Can iya daidai nan Allah ya ce na aiko muku manzo daga cikinku, iya nan. To ko Allah bai ƙirga sifofin da ya ba manzan Allah ba waɗannan dole dole, kamar yadda Imamul Buqa'i yake faɗa a wajen tafsirin wannan ayar, ya ce abin da Allah yake nufi yanzu zai fara zayyana mana na sifar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Lalle wani abu ne da yake neman extra ƙari akan manzo ne, ko Allah bai faɗi surorin siffofinsa ba, dole mu karɓi manzancin dan daga Allah yake. Allah shi ne wanda ya halicce mu, ya ƙera mu, ya kawo mu wannan sararin na duniya, yake ci da mu, yake sha da mu, yake azurta mu, ya ce mana ga aikin da yake so, ya aiko manzo mu saurare shi. Ko manzan ya yake ma haka za mu saurare shi. To sai Allah ya ce to bare ma bari ku ji sifar manzan da na turo muku bayan daga gari ne ke azizun alaihi ma'anittum. Azizun alaihi ma'anittum. Manzo sallallahu alaihi wasallam abin da kuke gogayya da shi, abin da kuke ji na wahala, shi ma yana jin wannan. Duk abin da zai wahalar da ku, manzo na jin wannan wahala a cikin ransa. Kun ji sifarsa guda ɗaya bayan yana manzo na aiko shi, yanda kuma yake da ku. Duk abin da zai sa ku ku cika cikin wahala, yana wahala gare shi shi ma. Azizun alaihi ma anittum. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da duk bayi suke ciki, ba abin hangensa, ba abin lurarsa, sai me za mu shiga, shi kuma ta ina zai fidda mu a nan duniya, haka a can lahira. Kun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa shi ne farkon wanda za a fara tashi, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage kya, kowa na ƙasa ni ɗaga. Idan ya tashi abin da zai fara tambaya, ya aka yi da al'ummata? A ce ai ba wanda ya tashi sai kai ya Rasulallahi, saboda mu ne a ransa. In an tashi ya tafi siraɗi ya tsaya, mu taho yana Allah sallim sallim, wutar da su Allah, wutar da su. Me yasa? Azizun alaihi ma anittu. Harisun alaikum. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai tsananin kwaɗayi ne gare ku akan ku shirya, akan ku rabauta. Dukkan kwaɗayi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙare a kanmu, cewa mu zama na Allah, mu zama masu rabauta, shine kwaɗayinsa. Bai da wani abin nema a wurin Allah, abin da duk Allah yake nema a wurin Allah ya yi masa shi. Abin da yake nema mu. Ya tabbata a hadisi na Bukhari, manzan Allah yana ba da labari da kansa, ya ce Allah ya ba mu wata dama, kowane annabi da Allah ya aiko ya ba shi wata addu'a guda ɗaya wadda duk abin da ya ce Allah ya yi zai yi a wannan addu'ar, amma a ita kaɗai, sauran kuma sai Allah ya ga dama ya amsa. Amma a wannan Allah ya yi alkawari, ya buga stamfi, in dai ya kira shi sai zai ansa. Ya ce duk annabawan da Allah ya aiko sun yi tasu a nan duniya, wani ma akan halakar da al'ummarsa saboda ta ɓata, ta ƙi karɓar saƙo. Ya ce amma ni ba zan yi tawa a nan duniya ba, ban yi ba kuma. Ya ce na ɓoye ta shafa'atan lakum, sai na je ranar alkiyama zan yi tawa, gani ga Allah ɗin, ina addu'a ta, ina alkawari da kai min. Allah ya ce roki, ya ce to ba na al'umma ta kawai gaba ɗaya, shine addu'a.